Banda abinta ai da ta tsaya tunda na kusa ƙarasa.
Ba damuwa, sauri take yi.
Amma fa mai gyaran nan ya cuce ki, saboda wallahi ya cire miki abubuwa masu kyau kuma ya sa miki marasa kyau.
Banda na cikin motan ma?
Ƙwarai kuwa, amma kar ki damu. Yanzu insha Allah zan gyara miki.
Gaskiya dai na gode sosai.
Amma na san da kin san da ni ba za ki bashi ba ko?
Amma ai kuna tare lokacin da na kawo ko?
To ai kin ga lokacin ba mu saba ba, amma yanzu kuma gashi mun saba.
Ba damuwa.
To amma yanzu ki kwantar da hankalinki. Duk ran da motar ki ta lalace har gida zan zo in gyara miki.
To shikenan, ba damuwa.
Amma yanzu za ki bani lambar wayar ki ko?
Ok, to shikenan, ka gama sai ka karɓa.
To shikenan.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya
Tarko na ya kama kuciya, shi sa cuta ba daɗi, da ba shi zai samu wannan kayan ba.
Ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Halo?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kai ne muke waya da kai zan zo gyara man mota?
Ni ne. Haba abokina. Tun ɗazu dan Allah.
Ka yi haƙuri, wallahi aiki nake, mai gidan na ya turo ni ne, ka yi haƙuri.
Ni ba kaina nake ji ba. Ina tare da matan mai gidana shi yasa.
Yanzu dai ko duk matsalar ta ƙare, yanzu menene matsalar?
Muna cikin tafiya ko muka ji ta ɗauke wuta ne fakin.
To kwantar da hankalinka, insha Allah yanzu za a gyara.
Yawwa, bismillah.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Malam Aminu.
Hajiya Hafsa.
Ya gajiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
Da fata dai an gama min gyara na.
Aiki kuma ke da nace miki kwana 3, ya za ki zo yau?
Wallahi gaba ɗaya na manta ne.
Kin ga motar ki can an wargaje ta. Ana kan aikin ta. Eh.
Bari in je in ɗan duba.
To je ki duba ta.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so ba
Wa nake gani kamar Sadiya?
In ba shi
Hafsa.
Sadiya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina kika shiga kwana da yawa haka?
Wallahi abubuwa ne kawai suka yi yawa.
Sadiya, ikon Allah. Amma lafiya na ganki a nan?
Eh wallahi mota ta ce na kawo gyara.
Oke, ita ce wannan? Wallahi ni ma an gaya miki nawa na zo. An sa ashe ma lokacin da suka bani bai kai ba na zo tsaban na gaji.
Kin kagu kenan. Zauna.
Ya garin?
Wallahi alhamdulillah.
Kun ɓuya ba a gani.
Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai.
Waya, ka gano abin da yake damun mota?
Eh wallahi, na gano matsalar, amma insha Allah yanzu za a magance ta.
To shikenan.
Allah ya sa harkar nan ce dai ta faɗa.
Kamar kuwa ka sani, mun yi waya da Iro yanzu. Kuma ya gaya min cewa nan da gobe zuwa jibi komai zai kammala. Don an samar da tsangayar ƙarya wacce za a je a ɗauko ka.
Kai, amma hakan yayi min. Tunda muke wannan magana da ke, wallahi kullun sai na yi mafarki. Wai gani a cikin wannan daular.
Amma dai ina fatan ka iya karatun Alkur'ani.
Amma me yasa kike bin wannan tambayar?
Saboda hakan shi zai tabbatar da cewa kai ne Aliyun da ka taso a gurin wannan malamin. Sannan abu na biyu kuma, dole ka zama mai izza. Saboda wannan ɗabi'un gidan Matawalle ne haka.
Eh, zan iya wannan. Amma dai na farkon ne da kika faɗa gaskiya shine babu.
Ta, wai kana so ka ce min baka iya karatun Alkur'ani ba?
Ni fa gaskiya tun ina yaro ban tsaya na yi karatu ba. Domin ina gudun makaranta. Haka ne gaskiya bai bani damar na samu karatun Alkur'ani ba. Amma na iya ƙurhu Allahu da Fatiha da Izaja'a. Duk na iya wannan.
To gaskiya ya kamata ka samu wanda ya iya karatun Alkur'ani ya tsaya kusa da kai. Idan ba haka ba za a samu matsala.
Abokina, dan Allah ka bar wannan wayar ka zo ƙarasa mana aiki.
Malam, kai haƙuri mana, na kusa gamawa ba. Ruki. Ruki, da Allah bari na ƙarasa wani aiki, zan kira ki.
To shikenan.